Assalamu alaikum. A labaran namu na daren yau za mu kawo muku cewa gwamnatin jihar Zamfara ta biya dukkanin basusan da hukumomin zana jarabawa na WAEC da NECO suka bi gwamnatocin da suka gabata. Haka kuma za mu kawo muku cewa uwar gidan gwamnan jihar Zamfara ta sake lashe kyautar karramawa ta jajirtattun matan nahiyar Afirka. Duk a cikin labaran za mu kuma kawo muku cewa hukumar tattara kuɗin shiga ta jihar Zamfara ta sake rufe wasu rukunin kamfanona a garin Gusau, babban birnin jiha. Masu kallon mu, da fatar kun wuni lafiya. Ga kuma cikakkun labaran tare da ni Murtala Bala Gusau. Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta sake lashe kyautar karramawa ta jajirtattun matan nahiyar Afirka karo na biyu. A ta bakin waɗanda suka shirya bukin, gabatar mata da kyautar karramawar ya faru ne biyo bayan bin kadin al'amuranta. Ga kuma ci gaban rahoton.
To Her Excellency Huraira Dauda Lawal, the First Lady of Zamfara State, congratulations.
Gabatar da kyautar karramawa ta shekara-shekara ta jajirtattun matan nahiyar Afirka ta shekara ta 2025 da African Iconic Women suka yi ga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ya faru ne lura da irin gagarumar gudunmuwar da take bayarwa wajen ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Uwar gidan gwamnan an dai zakulo ta ne domin karramawar lura da irin rashin gajiyawarta wajen gudanar da ayyukan jin kai da taimakon mata da yara ƙanana haɗi da masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Da take karɓar lambar yabon a ɗakin taro na Transcorp Hilton Hotel da ke Abuja, uwar gidan gwamnan ta yaba ma waɗanda suka shirya taron bisa zaɓarta da suka yi a matsayin ɗaya daga cikin fitattun 'yan Najeriya da suka samu kyautar, tare da shan alwashin ci gaba da yin iya ƙoƙarinta wajen samar da ci gaba a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Huriya Lawal, wadda ta bayyana kyautar a matsayin wani al'amari da zai ƙara mata ƙwarin gwiwa, ta yi alkawalin ci gaba da samar da daidaito a tsakanin al'umma ba tare da la'akari da matsayinsu ba. To sai dai uwar gidan gwamnan ta sadaukar da lambar yabon ga al'ummar jihar bisa jajircewar su wajen bayar da goyon baya da haɗin kai ga ayyuka da shirarruwan gwamnati mai ci yanzu. Ta kuma gode ma Gwamna Dauda Lawal bisa ƙarfafa mata da yake yi har ta kai da sake samun lambar yabon mai ɗimbin tarihi. Wannan dai shine karo na biyu da uwar gidan gwamnan ta samu wannan kyautar karramawar ta jajirtattun matan nahiyar Afirka. Jihar Zamfara ta bi sahun takwarorinta da ke faɗin duniya wajen gudanar da bikin ranar yara na wannan shekarar, cike da gurin inganta hazaƙa da ƙirƙira a tsakanin yara manyan gobe. Bukin, wanda ake gudanarwa shekara-shekara, ya dai shaidi gudanar da fareti haɗi da sauran wasanni, wanda wani ɓangare ne na baje kolin basirar ɗaliban. Halliru Muhammad Umar na da cikakken rahoton.
Ranar Yara ta Duniya rana ce da aka keɓe don karramawa tare da taya ƙananan yara murna da kuma nuna mahimmancin kula da haƙoƙi da jin daɗin su a kodayaushe. Ranar na da kuma manufar ƙarfafa lafiyar yara, iliminsu da ba da kariya ga rayuwarsu baki ɗaya. A Zamfara, yara daga makarantun firamare da na sakandare daban-daban ne suka ɗauki lokaci suna gabatar da fareti da sauran aikace-aikace, inda suka baje kolin baiwar da Allah ya yi musu.
Are now at the cross side.
Taken ranar ta bana shine a yi tsayin daka tare da yin magana don gina al'ummar da ta kuɓuta daga cin zarafi. Yaran waɗanda ke cike da murna sun gabatar da wasu muhimman abubuwa da suka ƙirƙira don zagayowar ranar tasu.
Akwai mobile office, akwai kuma wanda yake so wannan mobile office ne. So
Gwamnan jiha, wanda kwamishina a ma'aikatar lamuran yara, mata da ci gaban al'umma, Hajiya Aisha MZ Anka ta wakilta, ta taya yaran murna tare da basu tabbacin gwamnatin jihar a shirye take ta inganta gobensu.
Jagorancin mai girma Dr. Dauda Lawal, gwamnati na ci gaba da zuba jari a tsarin ilimin haɗin kai, inganta tsarin cibiyoyi masu fifita kyautata rayuwar yaranmu.
Bukin ya kuma shaidi gabatar da kyaututtuka ga makarantun da suka yi zarra wajen fareti da sauran Ayyuka daban-daban da samar da ingantaccen haɗin kai, musamman a tsakanin masu ruwa da tsaki, babu shakka yara a jihar Zamfara za su samu kulawar da suke buƙata don amsa sunansu na manyan gobe. Halliru Muhammad Umar.
Sama da alhazai 500 ne jirgin yawo na kamfanin Azman ya kwashe zuwa ƙasa mai tsarki. Alhazan sun dai sauka a birnin Madina cikin ƙoshin lafiya, in ji wakilin mu da yanzu haka yake ƙasa mai tsarki, Aliyu Shehu.
Jirgin saman samfurin Boeing 747 ya tashi daga filin tashi da saukar jirage na ƙasa da ƙasa na Malam Aminu Kano da misalin ƙarfe 2:30 na rana, sannan ya isa birnin Madina da misalin ƙarfe 7 na maraice. Alhazan za su kasance a birnin Madina na tsawon kwanaki 3, inda za su ziyarci muhimman wuraren ibada da na tarihi, duk a cikin shirye-shiryen gabatar da aikin hajji. Waɗannan muhimman wurare sun haɗa da masallacin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da masallacin Quba da makabartar Baki'a da na shahidan Uhudu. A lokacin ziyartar waɗannan masallatai, ana ƙarfafa gwiwar alhazai su gudanar da sallah raka'o'i biyu ko huɗu domin samun dacewa a wurin Allah. Har ila yau, ana kai alhazai wurare daban-daban masu muhimmanci ga addini da kuma tarihin addinin Musulunci. Daga birnin Madina na ƙasar Saudi Arabia, Aliyu Shehu, labarun NTA.
Gwamna Dauda Lawal ya biya dukkanin basusun da hukumomin zana jarabawa na WAEC da NECO suka bi gwamnatocin da suka gabata. Babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi, Hajiya Maryam Yahaya Shantali, wadda ta tabbatar da hakan, ta ce wannan zai kawo gagarumin ci gaba ga ɓangaren ilimin jihar. Zainab Sani Shu'aibu na da cikakken rahoton.
A wani yunƙuri na haɓaka ɓangarorin ilimi, gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya biya dukkanin basosin jarabawar WAEC da NECO da gwamnatocin da suka gabata ba su biya ba. Wannan matakin ya ba da damar sakin sakamakon jarabawan ɗaliban jihar da aka riƙe daga 2014 zuwa 2018. Bisa ga haka, labaran NTA sun samu zantawa da babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi, Hajiya Maryam Yahaya Shantali, inda ta yi ƙarin haske dangane da ci gaban.
Mai girma gwamna ya yi sauri da ya ji akwai wannan matsalar, ya ce zai biya su kuɗinsu baki ɗaya, kuma ya ba da dama a biya su, har an biya. Har kuma sun saki certificate ɗin yara, suna nan aji ga ofis ɗin examination yadda za ku gani yanzu.
Hajiya Maryam ta kuma shawarci sauran ɗalibai da su ƙara himma wajen karatu domin fitar da sakamako mai kyau. Wasu iyaye da maga'isa da labaran NTA ta samu zantawa da su da wasu ɗaliban da lamarin ta shafa sun bayyana matakin a matsayin abin farin ciki.
Na ji daɗi sosai, sosai, sosan gaske, saboda shekararru da dama yara suna rubuta jarabawa, amma saboda ba a biya WAEC NECO ba, suna nan, wasu suna jira su wuce poly, wasu na jiran su wuce university, amma sakamakon ba a biya jarabawa ba WAEC NECO, suna nan zaune gidajen iyayensu stranded.
Ina godiya ga Allah da gwamnatin jihar Zamfara da ta biya mana jarabawa tun daga 2014 har zuwa 17. Ina ɗaya daga cikin wanda an ka riƙe ma jarabawa 2017.
Ina farin ciki sosai da biyan kuɗin WAEC da NECO da gwamna ya yi.
An cima yarjejeniya da NECO don sakin waɗannan sakamakon nan da nan bayan karɓan kashi na farko na biya. Daga Gusau, Zainab Sani Sha'aibu, labarin NTA.
Hukumar tattara kuɗin shiga ta jihar Zamfara ta sake rufe wasu rukunin gidajen mai a garin Gusau, babban birnin jiha, domin ƙarfafa masu bin doka. Sakataren zartaswa na hukumar tattara bayanan taswira ta jiha, Dr. Jibrin Haruna Abdulkarim, ya ce hakan ya faru ne biyo bayan rashin biyan kuɗin haraji da kamfanonin suka yi duk da tunin da aka yi musu. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu na da cikakken rahoton.
A ci gaba da zagayen ganin al'umma sun biya haraji kamar yadda ya dace, hukumar kula da tattara kuɗin shiga na cikin gida ta jihar Zamfara, wato Zamfara Internal Revenue Service, da kuma hukumar tsara bayanai akan taswira ta jihar Zamfara, wato Zamfara Geographic Information Service, sun rufe ƙarin wasu gidajen mai da kuma ba da takardun gargaɗi ga wasu kamfanoni. Gidajen man da aka rufe wannan karo sun haɗa da First Jigawa Petroleum da ASM Company da Zamson Global Resources da Salbas Oil and Gas da ke kan titin Bypass Gusau.
saboda rashin biyan harajin da ake kira tenement rate na shekara ta 2024. Su kuma waɗanda aka ba takardun gargaɗi sun haɗa da gidan man Shafa da kamfanin Ronchis da Aibasu Oil and Gas da Ramlat Global Academy da Shukura Guest Inn da kuma gidan Bulo na Alhaji Habib da ke tsohuwar Kara Gusau. Sakataren zartarwa na hukumar tsara bayanai akan taswira ta jihar Zamfara, Dr. Jabir Haruna Abdulkarim, ya ce waɗannan da aka ba takardun gargaɗi sun kasa biyan kuɗin da ake kira ground rent ne.
Muna kira da su su zo su biya wannan kuɗaɗen da ake ce ma ground rent, saboda in ba su biya ba za mu kulle wuraren sana'o'insu. Ba bisa ga son mu ba ne, inda za su biya ba wanda zai ɓata lokacin shi ya je ya ce zai bi mutane. Amma an kai musu, wani lokaci ma ma'aikatan mu za ga an kai, in sun je kaiwa akan yi harassing ɗinsu, akan ƙwanzame su da sauransu. Kuma kai ɗan saƙo ka kai saƙo ne, sannan wannan kuɗaɗen kuɗaɗen gwamnati ne.
Dr. Abdulkarim ya ci gaba yana cewa wannan yunkuri nasu yana da manufar samar da gwamnatin jiha kuɗin shiga domin ta ci gaba da kawo ma al'umma ayyukan ci gaba. Sai ya hori al'umma su guji kyamar biyan haraji domin suna ganin ayyukan da gwamnati ke yi da kuɗinsu.
Duk wanda ya zo, ko baƙo ko ɗan ƙasa, ya san cewa jihar Zamfara yanzu ayyuka sun canza, abubuwa ya canza. Duk inda ka zagaya za ka ga ana ayyuka daban-daban, tituna ne, asibitoci ne, makarantu ne, fasa. So wannan kuɗin, in kana tunanin can bayan an ansa ba amfani da su, to yanzu ganin ina ka ne in aka ba da wannan haraji na ground rent aka za a yi ana amfani da shi kuma za a kawo ci gaba.
Zagayen dai zai ci gaba zuwa wasu bangarori. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.
Masu kallon mu, da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. Mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum.